رأيت شمسا أشرقت تلك السماء تغذو الحياة بنورها تسمو سما، ناديتها أنغام صوت هاتف لكنها تأبى بأن تتكلم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Masu bibiyanmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na Guzirin Ramadan, wanda za mu yi bagana akan ɓangare na biyu cikin abubuwan da muka ce za mu kawo game da Ramadana guda 10. An ji bayanai akan menene azumin watan Ramadana, hukunce-hukuncensa, abubuwan da ke ɓata shi, waɗanda aka ba su uzuri su sha azumin watan Ramadana su rama, da waɗanda za su ciyar, da waɗanda ba za su rama ba su ciyar ba. Sannan mun yi magana akan hukunce-hukuncen azumin da abubuwan da aka ba mutum uzuri ba sa karya azumi, da abubuwan da suke karya azumi, da sauran abubuwa duka da muka gabatar a cikin wannan shiri namu guda 13 duka akan azumin Ramadan ne. To za mu shiga ɓangare na biyu, shine ɓangaren Alƙur'ani, wanda dama watan kafin ma ai komai bayan an saukar da Alƙur'ani a cikinsa, sai kuma azumi ya biyo, shine na biyu. So watan Ramadana idan ya zo, watan azumi ne kuma watan Alƙur'ani ne. Allah ta'ala ce: shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allah ta'ala ya ce watan Ramadana wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shi Alƙur'ani shiriya ne ga mutane, kuma bayani ne akan shiriya da kuma tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Da haka Alƙur'ani an saukar da ko an fara saukar da shi a cikin watan Ramadana. Da wannan Alƙur'ani idan Ramadana ya zo, yana cikin abin da ake so a mai da hankali, a dage, a ƙara ƙoƙari, shine yawan karatun Alƙur'ani da yawan halartar majalisin da ake tafsirin Alƙur'ani da kuma bibiyar ma'anoni da fassara da tarjama da kuma tadabburi na abubuwan da Alƙur'ani ya ƙunsa. Dama malamai sun ce maƙasudin saukar da Alƙur'ani abu uku ne. Na farko shine alƙira'atu, a koyi karatunsa, a iya karanta shi bisa ƙa'idodin da malamai suka shimfiɗa domin samun karatu mai inganci mai tajawidi. Sannan na biyu, a yi tadabburi, ma'ana a san ma'anarsa, a san abin da ya ƙunsa, a san saƙon da yake isarwa. A cikin labaransa akwai saƙonni, a cikin hukunce-hukuncensa akwai saƙonni. Wannan saƙon zuwa gare ni ne, zuwa gare ka ne, zuwa gare ku ne, zuwa gare mu ne, zuwa gare su ne, zuwa gare shi ne, zuwa gare ta ne. Kowa Allah ta'ala yana magana da shi a cikin Alƙur'ani. To sannan mataki na uku shine al'amal. Da haka Alƙur'anu ƙira'atun wa tadabburun wa amal. Alƙur'ani ka iya karanta shi, ka san saƙon da ke ciki, kuma ka tashi ka aikata. Domin babban maƙasudi na Alƙur'ani shine aiki. Alƙur'ani an saukar da shi don ya gyara rayuwarmu. To Alƙur'anin nan shine za mu kalle shi ta ɓangarori kusan guda 20. Na farko shine ma'anan Ƙur'ani lugatan da ma'anan Alƙur'ani istilahan. Waɗannan abubuwan guda biyu da su za mu fara. Alƙur'ani shine mashhurin suna, amma Al'imamu Suyuɗi a cikin littafinsa Al-Itqan fi Ulumul Qur'an da Imamu Zarkashi a cikin littafinsa na Al-Burhan fi Ulumul Qur'an da sauran malamai da suka gabace su da wanda suka zo a bayansu sun yi ƙoƙarin tattara sunaye da siffofin Alƙur'ani, wanda a cikin Alƙur'ani ɗin da kuma ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun samo cewa Alƙur'ani yana da sunaye da siffofi guda 55. Guda 55. Akwai ma malamin da ya kai su ma sun kai siffofi da sunaye guda 100 tsakanin hadisi da Alƙur'ani da kuma abubuwan da suka inganta game da sunayen Alƙur'ani. To amma wanda ya fi shahara da an faɗe shi kasan shi ake nufi shine Alƙur'an. To wannan kalmar ta Alƙur'ani ma'anarta tana ɗaukar ma'anoni guda huɗu zuwa biyar. Ma'ana ta farko shine daga ƙara'a ne, ya ƙara'u ƙira'atin. Ma'ana wannan Ƙur'ani an ciro shi ne daga karatu, kamar ka ce iƙra'a Ko ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan, iqra wa ƙur'anan, ma'ana tashi ka karanta. Wannan littafi ya zamo kenan littafi ne da aka saukar da shi don a karanta. Littafin karatu ne, ba jingine shi ake a bango ba, ba rataye shi ake a ƙusa ajiye shi ba. Ƙur'ani da ake so ya zama abokin rayuwarka, abokin tafiyarka, abokin mu'amalarka, abokin zamantakewarka. Ƙur'ani ka kwafe shi ya zama rayuwarka. In an ganka a ga kana kamanta, kana aikata, kana aiwatar da Alƙur'ani a cikin rayuwarka ta aƙida da ta ibada da ta mu'amala da ta halaye da ta zamantakewa. Haka littafin aiki ne, littafin karatu ne. Malamai na biyu suka ce an ciro shi ne daga ƙara'a ya ƙara'u ƙar'an. Alƙar'u a Larabci yana nufin aljam'u, da Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Alƙar'u yana nufin jam'u. To me yasa aka alkira Alƙur'ani da ma'anan jam'u? Saboda jam'ihi al-akhbara wal ahkama, saboda ya tattaro al-akhbara wal ahkama. Alƙur'ani yana ƙunshe da labarurruka masu inganci saboda sun fito daga gurin Allah, yana ƙunshe da hukunce-hukunce masu adalci saboda ya fito daga wajen Allah. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. As-sidqu fil akhbar wal adlu fil ahkam. Malamai na uku suka ce an ciro shi ne daga qara'a ya qara'u, wato qiran. Qiran yana nufin aljam'u baina shay'aini, a dinga haɗa biyu biyu biyu, qirani, kamar da ake cewa hajin qirani, ko kuma a ce an yi aure a ce an yi qiran, ma'ana an haɗa wani da wani. Saboda Alƙur'ani yana haɗa abubuwa biyu biyu, in yi maganan sama sai ya magana ƙasa, in yi maganan gabas sai ya magana yamma, in yi maganan kudu sai ya magana arewa, in yi maganan shiriya sai ya magana ɓata, in yi maganan haske sai ya magana duhu, in yi magana akan ai adalci sai kuma ya ce ka ai zalunci, in ya ce ai gaskiya sai kuma ya ce ka ai ƙarya, in ya ce ai musulunci sai ya ce ka ai kafirci, in ya ce ai sunna sai ya ce ka ai bid'a, in ya ce a cika alkawari sai ya ce ka a saba alkawari, in yi maganar aljanna sai ya magana wuta. Komai Ƙur'ani yana biyan tashi bi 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 biyu. Komai dama biyu ne, Allah ta'ala shi ne ɗaya. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. To da haka sai aka ce Alƙur'ani saboda biyanta komai da yake bi biyu, shi yasa aka kira shi daga Qur'an, aka kira shi Qur'an. Kuma sun ce daga ƙara'in ne. Ƙara'in na nufin alamat, wato alamomi. Shi Alƙur'ani alama ne da ke nuna samuwan wanda ya aiko shi. Don Alƙur'ani da mutum ne ya yi, ko maganan mutum ne, ko tsarin mutum ne, ko rubutun mutum ne, ko ƙirƙiran mutum ne, da yanzu an samu wani mutum da ya ƙirƙiro wanda ya fi shi. Domin a ilimin ƙirƙira an yadda duk abin da aka ƙirƙiro na farko, to yanzu ana da wanda ya fi shi. Ka duba motar farko da ta yanzu, ka duba jirgin farko da na yanzu, ka duba kwamfuta farko da ta yanzu, ka duba ainihin injin farko da na yanzu, ka duba gini da da na yanzu, ka duba tufafin da da na yanzu, ka duba keken ɗinkin da da na yanzu. Komai ka ga na yanzu ya fi na da, saboda ɗan adam ne ya ƙirƙiro, sai Allah ya ba wani ɗan adam ɗin fasaha ya zo ya amfani da wannan ya ƙirƙiro wanda ya fi shi. To da a ce wani mutum ne Allah ya bashi basira, ya bashi hikima, ya bashi azanci, ya bashi iya magana, ya zauna ya tsara shi, to da yanzu wani Allah ya bashi basira ko da ilimi ɗin ya zo ya tsara wanda ya fi shi ko daidai da shi. Amma da yake Alƙur'ani ba magana wani ba ne, ba tsarin wani ba ne, ba kuma mutum ne ya yi shi ba, magana ce ta Allah, shi yasa ya zama gagara badau, gagara koyau, gagara zuwa da kwatankwacinsa. Ba za a iya zuwa da kwatankwacinsa da misalinsa ko da irinsa ba. Allah ta'ala ya ce falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin, su zo da kwatankwacinsa in su masu gaskiya ne. Sannan Allah ta'ala ya kalubalanci duniya ta fuskoki guda huɗu cewa ba za su iya kwatanta ko misalta ko iya zuwa da Alƙur'ani ba. Da farko Allah ya fara da duk duniya gabaki ɗaya, duniyan aljanu wanda ba a ganin su, da fasaharsu, da iliminsu, da basirarsu, da wayewarsu, kuma da duniyan mutane wanda ake ganin su, su ma da iliminsu, da basirarsu, da iyawarsu. Allah ta'ala ya kalubalance ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Yace kace lalle wallahi da za a ce dukkanin aljanu za su taru da dukkanin mutane ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, a ce za su zo da kwatankwacin wannan alqur'anin, kwatankwacin Qur'ani, to la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da kwatankwacinsa ba, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da shashin su suna taimakawa shashi.
Da Allah ya ƙalubalanci duk duniya ba za ta iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ba, sai Allah Ta'ala a cikin suratu, wato suratu Hud, ya sake ƙalubalanta: am yaquluna iftara, qul fa'atu bi ashari suwarin mithlihi muftariyat wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqina. Ko sun ce ka ƙirƙiro Alƙur'ani, ka ce to ku zo da kwatankwacin sura guda 10 irin na Alƙur'ani in kun kasance masu gaskiya. Allah ya ce ba za su iya zuwa da kwatankwacin wannan ba. Sai a suratu Yunus ya ƙara cewa ma kana hazal qur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsilal kitabi la rayba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara. To nan ma Allah Ta'ala ya ce ba za su iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ba. Haka a cikin suratul Baqara Allah Ta'ala ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. Allah Ta'ala ya ce ku zo da kwatankwacin Alƙur'ani, ko da sura ce ko wata sura daga ciki. Fa'atu bi suratin mithlihi, can nan fa'atu bi suratin min mithlihi, can fa'atu bi ashar suwarin mithlihi, can kuma wala ya'tuna bi mithlihi. Kaga Allah yana magana akan mithliya, wato ko da ka je ka shiriri ta ka rubuto, amma mithlu shine mushabahatu shay'i li shay'i min kulli wajhin, wani abu ya kama da wani abu ta kowace fuska, kamar yadda ake cewa kwabo da kwabo ko ɗan juma da ɗan jimmai. To ba za su iya zuwa da wannan ba. Allah ya rufe wannan ƙofa ya ce wa fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, idan ba ku iya ba a baya, ba za ku iya a gaba ba. Sai Allah ya amfani da harafin lam, ya amfani da harafin lan. In ka koma masu koya nahau za ka ji an ce lam harfu nafiyin wa jazmin wa qalbin. Shi lam yakan kore baya ne, lan kuma sai a ce harfu nafiyin wa nasbin wastiqbalin. Wannan harafin yana kore gaba lan, lam kuma yana kore baya. To Allah ya kore yiwuwar ba zai faru ba a baya, bai faru ba, to sai Allah ya kore a gaba har alƙiyama ta tashi babu wani ɗan adam da zai iya kwatanta ko misaltuwan Alƙur'ani. Da haka Allah ya rufe wannan ƙofa cewa Alƙur'ani kalamullah almunazzal ala khatam anbiya'i wa rusulihi Muhammad. Alƙur'ani maganar Allah ne wanda Allah ya aiko shi zuwa ga cikamakin annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi lafazihi wa ma'anahu, da lafazinsa da ma'anarsa, almanqulu ilaina tawaturan, wanda aka ciro mana shi mutawatiri ne, duka sun ji daga duka, duka sun ji daga duka, hakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Almanqul ilaina tawaturan almaktub fil masahib, wanda aka rubuta shi a cikin musafi, min awwal suratul Fatiha ila akhir suratul Nas, tun daga farkon suratul Fatiha zuwa suratul Nas. To shi yasa Allah Ta'ala sai ya zama Alqur'ani maganar Allah ne. Da ya tashi sai ya ba mala'ika Jibrilu. Jibrilu ya fi kowane daraja a mala'iku, ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ya fi daraja a duk halittun Allah, ba mai darajarsa, ba mai kamar mai girmansa, ba kamar kimarsa. Sannan aka ba saukar da shi a Makka da Madina. Makka da Madina suka fi kowane gari daraja saboda Alƙur'ani ya sauka ne a Makka da Madina. Aka saukar da shi a Ramadana, da haka aka kama sunan Ramadana shi kaɗai a cikin Alƙur'ani a cikin watanni. Aka saukar da shi a daren Lailatul Qadari. Lailatul Qadari ya zama in kai ibada a cikinsa kana da ladan fiye da wata 1000, shekara 84 da watanni. Kuma aka saukar da shi cikin harshen Larabci, harshen da yake da harshen da yake da a cikin harsuna sama da 7,000 da ake amfani da su a duniya, shi kaɗai ne yake da kalmomi sama da miliyan 12. Sannan aka saukar da Alƙur'ani ɗin ga al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai tafi kowace al'umma daraja. Sannan kuma aka ce wanda ya iya karatun Alƙur'ani yake koyar da shi ya fi kowa daraja. Sannan kuma aka ce duk majalisin da ake karatun Ƙur'ani za a samu darajoji guda huɗu: rahama da nutsuwa da addu'ar mala'iku, kuma Allah zai ambaci waɗanda suka taru a gurin. Sannan kuma aka faɗi cewa wato wanda ya ƙware Alƙur'ani yana tare da mala'iku. Sannan mai karanta Ƙur'ani duk harafi ɗaya zai samu lada 10. Wato in kai sauka ɗaya ta Alƙur'ani kana da lada 3,220,000. Duk sauka ɗaya lada 3,220,000. Yasa sahabbai ba sa wasa da Alƙur'ani. Sannan kuma ranar alkiyama za a ɗauka darajar mai Alƙur'ani da wanda suka haddace Ƙur'ani da wanda 'ya'yansu ma suka yi karatun Ƙur'ani, za a kira iyayen su ma a darajta su saboda 'ya'yansu sun haddace Alƙur'ani. Sannan an shiga aljanna ma za a kirawo mahaddata Alƙur'ani a ce ku zo ku yi karatu, za a ba ku darajoji ƙarshen iya ayoyin da kuka haddace. Duk wannan ya nuna mana cewa Alƙur'ani, ya ce ku karanta Alƙur'ani, zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Ya ce Alƙur'ani mai ceto ne, abin bawa ceto, kuma lauya ne da ake gaskata shi. Wanda ya riƙe Alƙur'ani Ya sa shi a gaba da karatu da fahimta da aiki, zai masa jagora zuwa aljanna. Wanda ya sanya Alƙur'ani a baya ya watsi da shi, ba karatu, ba aiki, ba imani, ba ɗabbaƙawa, to Alƙur'ani zai tankaɗa shi zuwa wuta. Kuma ya ce ranar alkiyama Suratul Baƙara da Suratul Ali Imran za su zo suna kakkange, suna kakkare, suna ba da hujja akan ka a saka mutumin da yake karanta su, yake aiki da su, shiga wuta. Wannan duk ya nuna mana mahimmancin Alƙur'ani a cikin rayuwarmu, mahimmancin Alƙur'ani tafi da shi. Wannan yasa salaf da magabata suka ɗauki Alƙur'ani a matsayin abokin tafiya. Ba sai buƙata ta taso ake karanta Ƙur'ani ba, kullum ne kawai ka sa shi cikin wuridinka, cikin lazuminka, cikin rayuwarka, kullum akwai abin da kake karantawa. Za mu ji manhajin salafu yadda suke karatun Alƙur'ani a Ramadana. Kullum dama suna karatun Ƙur'ani, duka kwanaki 365 na shekara suna karatun Ƙur'ani, amma in Ramadana ya zo sukan ƙara lokutan karatun Ƙur'ani ɗin da yawan karanta shi, wanda za mu ji tsarin yadda suke gabatar da karatun Alƙur'ani insha Allahu a shirinmu na gaba. Don haka wannan wata na Ramadana wata ne na Alƙur'ani, mu mai da hankali wajen karatunsa, mu mai da hankali wajen zuwa darasinsa da wajen tafsiri. Kowa ya zama yana da Alƙur'ani a gidansa, a jakarsa, a wayarsa domin saurari. Allah ya kawo mana sauƙi, akwai application kala-kala wanda zaka ji karatu, zaka ga murya, zaka ga rubutu ma, zaka ji fassara har cikin wasu yarurruka. Da haka mutum bai da uzuri yanzu ya ce bai da lokacin Alƙur'ani ko bai da lokacin sauraron Alƙur'ani ko karanta shi ko neman fassararsa. Gashi nan ana ta saka tafsiran malamai, duka malaman nan da kake so, na Hausa ga su nan barjak, na Larabci, na Turanci, na Hausa, duka wani yare zaka ga akwai malami da Allah ya bashi basira da hazaƙa da ya fassara Alƙur'ani cikin wannan yaren. Da haka watan Ƙur'ani, watan Ramadana watan Alƙur'ani ne, mu mai da hankali wajen Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
حسناء تلعب بالدمى، خاطبتها لم تمرحين وحيدة، لكنها عجزت بأن تتكلما. أدركت حقا بعد ذلك أننا عن الحقيقة قد أصبنا بالعمى. كم من روائع في الحياة ترنو لنا، لكنها عجزت بأن تتكلما.